Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Goni sarkin daidai wanda ya ƙagi raina a ranki ranmu duka gaba ɗaya. Sannan ya yi mana ni'imomi da yawa. Sannan ya yi mu musulmai. Allah, mun gode ma da irin wannan kyauta da ka mana. Allah, ka yi daɗin tsira ga shugabanmu mai cetonmu ranar gobe kiyama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da sahabbansa da ahalayensa da sahabbansa da ahalayensa da ma mabiyansa baki ɗaya. Wannan kenan. Littafin Lalata ya ƙunshi abubuwa da dama na rayuwar da muke ciki. Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka ba mu ikon wanda muka samu mu yi amfani da shi na daidai, wadda ba na daidai ba Allah ka samu daina. Wannan kenan. Zan shiga cikin labarin kai tsaye domin mu ji duka abin da ke faruwa a cikin labarin Lalata. Zan karanto muku Lalata ni Sadiq Namiji da yardar Ubangiji. Tafe take tana wage-wage, tana zuwa gun wani ƙofa ta ja ta tsaya. Ta wayance kamar abu take dubawa a waya. Tun sai tashin kamar haka, "Fito ka buɗe min, ina waje." Ta yi sending, ta ƙara waigawa. Ta ga wani tsoho ya taho, dukawa ta yi kamar abu ne ya faɗi. Tsohon ya kalle ta ya girgiza kai ya ce, "Taslim, Allah ya shirye ki." Ta ɗago a fusace ta galla mai harara. Shi ko gaba yayi abinsa. Nan ta kalli ƙofar, nan ta juya ta kalli ƙofar da take tsaye, ashe ma an daɗe da buɗewa. In ba ka lura ba, ba ka gane ƙofar a buɗe yake ba. Ta tura ta shige, ta ƙara turowa ta kulle. "Haba Iziddin, tun ɗazun nan ka buɗe min, gashi ka janyo tsohon nan mai sa idan bala'i ya kama ni." Iziddin da ya folding ɗin hands ɗinsa ya zuba mata ido yana wani lumshe ido. "Tun yaushe na buɗe? Ai tun lokacin da kika sanar da ni kina hanya an na buɗe ƙofar, saboda me na ki shiga wanka tun ɗazu?" Taslim ta ce, "To na ji, ka san ba na son 'yan unguwar kunnan su gane. Ganin yadda nake zariya zuwa." Hijabin jikinta ta cire, farar top ce a jikinta mai dogon hannu da botira a gaban riga, daidai wajen bust ɗinta a buɗe ana hango pinways ɗin da ta sa daga ciki, ga dukiyar fulaninta ma nan ana hangowa. Sai doguwar siket ɗinta har ƙasa, ta yi packing ɗin gashinta da pink roba, sai bari ma da ta sa white ninkin hijabin ta yi. Ta kalle, "Hope ka ci abinci?" "No, ban ci ba." "Ok. Ke ma ga dukkan alamu baki ci ba. Get into the kitchen and get out something to eat. I know you have not taken anything. Bari na shiga wanka." Ya juya tare da nufar bedroom da ke cikin ɗakin. Ita ma juyawa ta yi, na ga ta nufi wani corridor ɗaya da ya sada ta da kicin ɗin. Ɗan madaidaici ne, da gani mamallakin gidan na da tsafta, cos komai a kintse yake. Gas cooker na ga ta kunna, ta ɗora ruwan zafi. Abinka da mace, kamun ka ce me har ruwan ya fara tafasa. Shin Taslim da Izuddin aure suka yi koko zaman haramci? Mu je zuwa cikin littafin Lalata, za ku ji me ke wakana. Labari ne wanda ya faru, true life story, and what some guys are going. Ruwa na tafasa, ta juye a flask, ta soya chips da plantain, ta jera su a faranti. Ta fito ta rufe kicin ɗin, ta ajiye farantin a tsakiyar falon, ta koma kan doguwar kujera ta kwanta. Tare da janyo jakarta ta buɗe, ta fito da wayarta ƙirar iPhone 6 Plus. Wani namba ta yi dialing, ta ƙara wayar a kunnenta, ta koma ta kwanta. "Hello ƙawata, ki jira ni zan zo fa nan da." Kiran Izuddin ne ya katse ta. Tashi ta yi Ta nufi hanyar ɗakin. Karo suka yi a bakin ƙofa, ya janyo ta ta faɗa jikinsa. Ta ɗago idonta tana kallon ƙwayar idon shi ido cikin ido. "Kin share ni?" "No, ba haka bane. Na gama mana breakfast, na ɗan kwanta. I thought ma baka fito daga toilet ba." Sai hu a daidai lokacin da ya zagaye hannunsa a cikin nata ya ce, "Let's go." Ƙasan kafin suka zauna, ta zuba musu chips da plantain ɗin, ta haɗa musu ci. Hira suke ƙasa-ƙasa suna cin abincin. Ajiye cup ɗin hannunta ta yi. "Izzuddin are staring at me like that?" Murmushi ya yi da yake tona asirin kyawunsa, ya ce, "You looking pretty always, what the secret?" Murmushi ta yi ta ce, "Kar da ka kware." Kau da kansa ya yi daga kallon da yake mata, ya ce, "Kin kulle ƙofar ma kuwa?" A lokacin da ya miƙe tare da nufar ƙofar. "Kin ganki ko? You left the door open. Sai an shiga ba a yi knocking ba, ki hau yi min surutu. Tunda ka kulle ai shi kenan. Tsohon nan ne ma ya rikita ni." Miƙewa ta yi, ta yi hanyar kicin, ta wanke abubuwan da ta bata, ta goge ko'ina, ta dawo falo, ta ga Izuddin baya nan. Hanyar ɗakinsa ta yi, tana buɗewa ta ga ya baje a gado, daga shi sai short nika. Ƙarasawa ta yi kan gadon, ta faɗa jikinsa tana sumbatan shi. A hankali ya buɗe ido ya ce, "Yau ba za ki yi wanka ba ne?" "Zan yi mana, me ka gani?" "Tashi mu je in yi miki, na ga yau kina wani abu a sanyaye." Tashi ta yi, ta cire kayan jikinta, ta ce, "Bari na watsa na fito." Izuddin ya ce, "Alright." Ya nufi wajen madubi da kayan shafe-shafe da turaruka suke kai. Durowa jikin madubin ya janyo wata roba, ya ciro ya ɗora a kan madubi, ya cire wani leda da gani na sweet ne. Buɗe ledar ya yi, ya ciro sweet vanilla ya jefa a bakinsa, ya ajiye ledar a kan madubi, ya koma kan gado ya kwanta. Taslim ce ta fito daga banɗaki da tawul a jikinta, ta yi hanyar da madubi yake, ta janyo stool ta zauna. Saurin miƙewa Izuddin ya yi, ya nufi wajenta, ya riƙe hannunta da ta ke ƙoƙarin ɗaukan mai ta shafa. Miƙar da ita ya yi yana girgiza kai. "I told you uncountable time, na fi son in ganki haka, na fi son in ji ki." Wait, ya faɗa tare da kashe mata ido ɗaya. "To na ji, ka dai bari ko da turare na sa, ko ai shi ma bana so ki sanya." Ta katse shi. Yayi saurin katse ta. Robar da ya fito da ita ɗazu ya buɗe, zuma ce a ciki. Ɗebo zuman ya yi a hannunsa, ya shafa mata a wuya, ya zame tawul ɗin ya faɗi ƙasa. Lumshe ido ta yi tare da sakin ajiyar zuciya. Ya kuma ɗebo zumar ya shafa mata a nonuwanta, kasan cibiyarta da cinyoyinta. Ya ɗaga ta cak, ya kai ta kan gado, ya kwantar da ita. Taslim da har yanzu idonta a rufe yake, wani irin miƙa ta rinƙa yi. A hankali ya kai bakinsa wuyanta, ya rinƙa laso zuman nan da ya shafa mata. Duk inda ya shafa mata zumar sai da ya lashe tas. Surutai Taslim ta rinƙa yi, ganin Izuddin shi ma ba a yi hayyacinsa yake ba. Wannan kenan, bari in bar ku anan. Ba sai na tona ba. Taslim ce ta fito daga wanka, tana goge kanta da ƙaramin tawul. Ta buɗe wardrobe, ta ciro kayanta ta sa, ta tara gashinta, ta yi fakin, ta zura hijabinta, ta nufi kan gado. "Izzuddin, ka tashi mana, baccin ya isa haka." Izuddin ya buɗe idonsa a hankali, ya sauke su a kanta. "Wai har kin yi me? Ka tashi ka yi wanka, it's time for prayer." Ta juya ta nufi sallayar da ke shimfiɗe a tsakar ɗakin, ta tada sallah. Miƙewa ya yi, ya nufi hanyar banɗaki yana zancen zuci, "Jita kamar wata ta Allah, sai ta gama shan daɗinta ta zo tana crocodile." Matsa ya ja dogon tsaki. "Ni ki yi ki tafi, na kira su na. Bari na leƙa, na san ta fara sana'ar leƙawa." Ya leƙa ta ramin ƙofar banɗakin, ya sa kunnensa a jikin ƙofar don ya jiyo mai take cewa. Taslim ce ta ɗaga hannuwanta sama, ga hawaye na kwaranya a fuskarta.
Ya Allah, ka yafe min zunuban da na aikata, ka tsarkake zuciyata, ka kusance ni gare ka. Ba a san raina nake aikata zina ba, na kasance baiwarka mai rauni da ƙarfin sha'awa. Na kasa danne zuciyata, na kasa jurewa. Ya Rabbi, ka yafe min. Ta ƙara fashewa da matsanancin kuka, ta koma ta yi sujada. Ya Arhamar Rahim, ka shirye ni, ka ganar da iyayena gaskiya, su ne suka jefa ni cikin wannan hali. Ya Allah, ka nufe ni da shiriya. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afu afu anna. Ta ɗago ta shafa zuciyarta, wani irin zafi yake mata. Ta ji ta tsani kanta, ba ta ma ƙaunar haɗa ido da Izuddin. Fita ta yi daga bedroom ɗin ta nufi falo, jakarta ta ɗauka ta yi hanyar waje. Izuddin kuwa da yake laɓe tun lokacin da ta fara addu'o'inta, taɓe baki yayi ya ce, "Haka dai kya gama shan daɗinki, ki zo kina wa mutane kuka, sai ka ce ba ita ta kawo kanta ba. Matsa." Ya ƙara jan wata doguwar tsaki. Taslim na barin gidan, a daidaita sahu ta tara ta faɗa ciki. "Malam, Jambulo za ka kai ni, second gate, kuɗinki 200," in ji mai a daidaita sahun. "Ba matsala, mu je." Sun iso Jambulo, ya sauke ta a ƙofar wani gida mai bakin gate. Tura gate ɗin ta yi ta shige ciki. Wani ƙofa ta nufa ta buɗe tare da sallama. Wata mace ce a hakince a kan lumtsatsen kujera da ke girki a falon. Ta ci ado da wata atamfa super holland ruwan ganye, tana tauna cingam. Amsa sallamar ta yi tare da rage volume ɗin katuwar TV da ke makale a bango. Ta ce, "Taslim, daga ina kike?" "Umma, daga gidansu sai mamana." "Taslim, you leave this house 11. Look at the time you are coming back." Ta ɗaga hannu tana nuna agogon da ke jikin bango. Karfe 2:30. "I'm sorry Umma, wallahi ban san time ya tafi haka ba. Sorry for your sake, 'cause I know you will never change. Tun ɗazun ke nake jira saboda ba kowa a gidan. Kin san Fatima bata dawo daga school ba. Ina so na je kasuwa. Turarukan na sun ƙare." "To Umma, tunda na dawo ki tafiyar ki, mai za a dafa da daddare?" Umma ta ce, ta ɗaga kanta sama kamar mai tunani. "In na dawo zan yi wa abbanki girki da kaina, kin san ya fi son ya yi dinner da something like. In kuna jin yunwa ke da Fatima, za ki iya girka muku wani abu. Ga lunch ɗinku a flask, na san bai zama lallai ku ci ba." "No Umma, yanzu ma ina jin yunwa, zan ci. In ya so an jima kya mana gaba ɗaya." "To shikenan." Ta miƙe ta ɗauki mayafinta da ke gefenta ta yafa, ta ɗauki jakarta ta yi hanyar waje. Taslim ta ce, "A dawo lafiya, Allah ya tsare hanya." Hanyar ɗakin su ta yi tana zancen zuci. Ku yi min aure kun ƙi, amma ke kina tare da mijinki kullum ana abu ɗaya. Ni na san gadon jaraba ne kanku. Ku kuka sani. Ta yi siririn tsaki, hijab ɗin jikinta ta cire, ribbon ɗin da ke kanta ta kwanta. Jakarta ta buɗe, ta ɗauko wayarta, ta shiga message, ta tura wa Izuddin text kamar haka: "Izuddin, sorry na tafi ba tare da na ma sallama ba. I just want to be left alone and mom na jira na, that is the reason. Zan dan kwanta, ina tashi I will call you. Miss you." Ta yi sending, ta ajiye wayar a side bit, ta janyo filo ta rungume. Bangaren Izuddin kuwa, yana fitowa daga wanka, wayarsa ya ɗauko, ya danna lambobi ya kara a kunnensa. Lumshe ido ya yi tare da sakin wani murmushi. "Ranke daɗe, ina nan shigowa an jima." Shiru ya yi yana sauraron zazzakar muryarsa. "To baby, mai zan taho miki da shi?" Ya nufi kan madubi, ya ɗauki comb da hannu ɗaya yana taje kansa. "Okay there, sai na zo, love you." Ya katse wayar. Ji ya yi text ya shigo, dubawa ya ga Taslim ce. Buɗe text ɗin ya yi, ya karanta tare da taɓe baki, ya ja tsaki. "Kanki ake ji." Ya ajiye wayar akan madubi, ya nufi wardrobe, ya ɗauko wani black top an rubuce "Be a man" da ja, ya sa black jeans, ya koma gaban madubi, ya fisa turare wajen kala uku, ya janyo drawer, ya ɗauko wani agogo mai red ya manna a hannunsa, ya fito daga ɗakin, ya ɗauko makullin motarsa, ya fito waje tare da kulle ƙofar da makulli. Wani kango da yake jikin gidansa ya nufa, ya yi amfani da bunch of keys da ke hannunsa ya buɗe gate ɗin.
Ya fito da motarsa, da alama dai kangon parking ɗin motoci ne. Ya shigi motar a guje ya ɗau hanyar Nasarawa GRA. Taslim kiran sallah ne ya tashe ta daga bacci. Tashi ta yi ta miƙe ta salati, ta nufi hanyar banɗaki ta ɗauro alwala, ta fito hijabinta take ƙoƙarin ɗauka ta ji wayar tana ringing. Da hanzari ta ɗauka ta a tsammanin ta Izzuddin ne, amma sai ta samu saɓanin haka. Yasa ta yi wulli da wayar akan gado. Maye kawai, ta faɗa, wallahi na tsani mangal ɗin nan. Ta ja dogon tsaki ta nufi wajen sallaya. Fatima ce ta shigo da sallama, "Sister, ke da waye na ji kina surutu ke kaɗai? Kin dawo?" Taslim ta ce, "Eh wallahi. Dan ma mun yi test ne, tuni da na dawo." Ta da sallah. Fatima ajiye jakar hannunta ta yi ta cire doguwar rigar da ke jikinta. Dogon wando ne a jikinta da waist fari. Ta faɗa kan gado. Hu. I'm tired. I'm hungry. Taslim bayan ta idar da sallar ta linke sallaya ta ce, "Ki shiga kicin mana, akwai abinci." "Me kuka dafa ne?" "Ni ma ban sani ba, ki zubo mana, ni ma ban ci ba." "Wai ina Umma, ina Umma ne ta je?" Fatima ke tambayar Taslim. Ta baki ta yi, "She went out couple of hours ago. Wai pad ɗinta ya ƙare." "Okay," Fatima ta ce, ta yi hanyar fita daga baɗakin. Taslim wayarta ta ɗauko. Ta yi dialing ɗin lambar Izzuddin, yana ta ringing bai ɗauka ba. Ha, what wrong with this guy? I text and calling him, no response. Ƙara kiran ta yi, nan ma bai ɗauka ba. Hawaye ne yake neman zubo mata, ta jiranta ya mugun ɓaci, bata san Fatima ta san halin da take ciki. Saurin goge idonta ta yi, ta hau zancen zuci. Oh Allah na, na wulaƙanta kaina, Allah ka yafe min, gashi ba a je ko ina ba, Izzuddin ya fara wulaƙanta ni. Wani zazzafan hawaye ta ji ya zubo mata. Fatima ce ta turo ƙofar, "Anti ga." Shiru ta yi bata karasa maganar ba sakamakon ganin Taslim da ta yi tana kuka. Dire abincin ta yi ta zauna a gefen gadon. "Anti, lafiya kike kuka?" Share hawaye da ya ƙara zubo mata ta yi, "Nothing there, kaina ke dan min ciwo." "No anti, yanzu nan na bar ɗakin nan kina walwala, yanzu na dawo ki ce min kanki na ciwo. Anti, me ke damun ki? Dan Allah ki gaya min." Taslim ta yi, "Please anti, ki faɗa min damuwarki. I have nobody except you. Why do you want to hate your problem from me?" Murmushi Taslim ta yi ta zame hannunta daga riƙon da Fatima ta mata. "Ki yarda da ni, kaina ke ciwo, nothing else." "Okay, to sauko mu ci abinci." "A'a Fatima, I'm okay, bana jin yunwa sosai." "To shikenan." Sauka ta yi ta fara cin abincin. Taslim kuwa lumshe idonta ta yi kamar mai jin bacci. Izzuddin kuwa a wani katafaren gida ya tsaya ya hon. Mai gadin ya leko, ganin Izzuddin ne ya yi saurin buɗe masa gate. Danna hancin motarsa ya yi a harabar gidan inda aka tanada don ajiye motoci. Ɗaukan wayarsa ya yi daga aljihunsa ya yi dialing ɗin lambar Mashida. Bugu ɗaya ta ɗauka. "Hi baby, na zo fa." "Okay, gani nan zuwa." Fitowa ya yi daga motar ya jingina da motar. Makullin idan ya sa a ɗan yatsarsa yana wasa da ita. Idansa na kan ƙofar don ya hango mai fitowa. Sanye take da wani material maroon, an yi mishi ɗinkin riga da skirt, ya ɗame ta dam. Ƙirjin nan nata kamar ya fasa riga ya fito. Fuskan nan ya sha makeup, kasancewarta fara shigar da ta yi ya dace da skin ɗinta. Ta ɗan tun daga nesa Izzuddin ke haɗiyan yawu, a zuciyarsa ya ce, "Allah ya kai damo ga harawa, zan huta a nan." Ya lashe harshensa a jikin fatar bakinsa, maye kawai. Ƙarasowa ta yi inda yake, clapping hands ɗin ta yi, "Hi." Kallon ya isa haka. Murmushi ya yi, "Aiki ɗin ce nema kike neman ki zautar da ni." Murmushi ta yi ta ce, "Za ka fara ko mu ƙarasa daga ciki?" Gaba ɗaya suka ɗunguma suka yi, shi yake biye da ita a baya.
Yake kamar ya rungume ta. Kai, Allah ya yi halitta a nan, ya ce ƙasa ƙasa. Juyawa ta yi ta ce, "Gulmana kake ko?" Dariya ya yi yana riƙe baki. Ni asuwa. Wani katon falo suka wuce, ta kai su wani ƙaramin falo mai ɗauke da wasu ash ɗin kujeru, labule da kafet ɗin duk ash ne, ash color. Ga wani kamshi da ke tashi na room freshener. "Have a seat," ta ce masa tana gyara gyalen da ta yafa. Karab ta kama shi ya ƙura mata ido a daidai kan dukiyar fulaninta ba ko kiftawa. "He," ta ce da ƙarfi, "wannan kallon haka? What can I offer you?" ta ce masa. Murmushi ya yi ya ce, "I'm okay," ta ce. "No, ba zai yiwu ba." Wajen fridge ɗin da ke ɗakin ta yi ta ɗauko Coke da Faro masu sanyi. Ta ɗauki farantin da ke saman fridge ɗin, ta ɗora lemu da ruwan da ta ɗauko a cup a kai, ta janyo ɗan ƙaramin center table ta ɗora a tsakiyar abun. Ruwan ta fara zubawa a cup, ta miƙe ma ta matsa kusa da shi, ta tsuguna ta miƙa masa. Sa hannu ya yi ya karɓi cup ɗin, ya haɗa da hannunta ya riƙe, yana jifanta da wani irin shu'umin kallo. Ji ta yi wani kasala ya rufe ta. Sakar mata hannu ya yi ya ce, "Thanks, you welcoming," ta ce ta zauna a one seater da ke kallon kujerar da yake kai. "Ya za ki zauna a can? Mai yasa ba za ki zauna a nan ba?" Ya ce yana mai nuna mata gefen kujerar da yake zaune. "No, I'm comfortable here," ta ce masa. A'a, hanyar da baya dabar muryar ta fara sarkewa. Da sauri ya miƙe ya nufi wajen da take zaune. Ganin ya nufo ta ya sa ta saurin sunkuyar da kai. Tsugunawa ya yi a gabanta, ya kamo hannayenta yana leƙa fuskarta. Mashi da ya ce mata da wani irin sexy voice. Ji ta yi tsikar jikinta ya tashi, ga ƙamshin turarensa ya sa wani irin kasala ya rufe ta. Ƙara sunkuyar da fuskarta ta yi saboda ba za ta iya haɗa ido da shi ba. Ɗago haɓarta ya yi, "Sweetie, look into my eyes please and tell me what you see." Runtse idonta ta yi da ƙarfi saboda ba za ta iya jurewa da ganin Izzuddin na mata irin wannan kallon ba. Hakan ya ba shi dama ya ƙara kallon ƙirjinta da yake cike da lumtsatsen lumtsatsen dukiyar Fulani. Ya ƙara cewa, "Baby, buɗe idonki ki kalle ni please." Ji ta yi muryarsa har wani rawa take. Buɗe idonta ta yi a hankali, cikin zafin nama ya janyo ta, ya haɗa bakinsa da nata yana mata wani irin kiss. Da ƙyar ta iya ƙwace kanta ta hanyar ɗakin da ke cikin falon da gudu. Mashida, please wait, don Allah tsaya ki ji. Ganin ta rufo ƙofar ɗakin ya sa ya juyawa ya nufi hanyar fita yana zancen zuci, "Yarinya, da sannu za ki zo hannu." Ɓangaren Taslim kuwa, ganin har ƙarfe har 5 Izzuddin bai kira ta ba, ta ji zazzaɓi na neman rufe ta. Umma ce ta turo ƙofar ɗakin kamar ba kowa a gidan nan. "Tun ɗazun na dawo ina kwala muku kira amma shiru, na ɗauka bacci kuke. Ashe idan ku biyu." Fatima da ke karanta wani novel tun lokacin da ta gama cin abinci ta taso tana, "Umma na, I miss you." "Miss you too. When kika dawo? Baki daɗe da fita ba na dawo. Si wayarki bacci, wayarki si wai I see wai yarki bacci take ne?" Ta kallo Taslim da ke kwance ta yi rub da ciki. "Ina ga bacci take," in ji Fatima. "Je kiki tashe ta, bai kyau ba bacci, ku zo kuna bacci daidai man kusan magariba, hakan bai dace ba. Idan ta tashi sai ku biyo ni kicin domin ku taya ni aiki." "A'a Umma, mu je in taya ki ni kaɗai, ki bata ta yi baccin ta." "A'a, wuce ki je ki tashe ta, kin san bana son musu ko?" "I'm sorry," ta ce ta juya ta nufi wajen Taslim. Taslim da duk maganar da suke jin su kawai take, Pretending ta yi kamar bacci take. "Anti, wake up, Umma na neman mu a kicin." "Ok, je ki, gani nan zuwa." To, ta ce ta yi waje. Taslim ko miƙewa ta yi, ta nufi banɗaki, ta ɗan ko fuskarta, ta fito ta je ta same su a kicin. "Umma, sannu da aiki." Ta ce, "Yauwa Taslim, ba za ki daina baccin yamma ba ko? Wallahi ban san lokacin da baccin ya ɗauke ni ba ne. To ki daina, kin ji? Na faɗa miki zan daina insha Allah Umma. Umma, me ya rage? Na ga kamar kin kusa gamawa. Eh, kuskus ne fa, kin san ba wuya, sai miyan kifi, ki haɗa min zobo da ginga kan. To ina Fatima? Na sa ta gyaran ɗaki. To shikenan. Tare suka kammala aikin. Ni bari na je na yi wanka. Umma ta ce, "Ki gyara kicin ɗin." Fatima ce ta shigo kicin ɗin. "Umma, na gama gyaran ɗakin. Mai ya rage?" Ba komai, ki kwashe kulolinki ki kai su kulolin nan ki kai su dining. Amma kun gama da wuri. Taslim da ta gama wanke tukwane da suka yi amfani da shi, ta ɗauko tawul ta ɗan goge gas cooker ɗin. Fatima ta ce, "Anti, kawo na goge." A'a, ki bar shi sista, ki kai abincin. Ok, to. Ta kwashi kulolin ta bar kicin ɗin. Bayan ta kammala goge ko'ina, ta samu gu ta zauna a kicin ɗin. Ta rifka tagumi. Mai na yi wa Iziddin ya ƙi daga wayata? Ko ya kira ni ya ji na je, ko ya kira ni ya ji na je gida lafiya? Amma haka jin kamar an doso kicin ɗin ya sa ta miƙewa ta yi waje. Karo suka ci da Fatima a ƙofar kicin ɗin. "Anti, akwai wani aikin ne da baki gama ba na miki?" A'a, na gama. Mu je alwala, mu je mu yi alwala, kin ji ana kiran sallah. Bayan sallar isha suka hallara a dining. Umman su ta ci kwalliya da wani arnin doguwar riga pink, sai zuban kamshi take. Abban su Taslim na zaune a kujerar da ke facing ɗin Fatima da Taslim na zaune a kusa da juna. Taslim ce ta tashi ta yi serving ɗinsu, ta koma ta zauna, ta ɗan juya ta kallo abbansu daga yana jifan ummansu da wani irin kallo, ita kuma sai wani irin farar fari take da ido, sai ka ce wasu yara. Siririn tsaki ta ja ta fara tsakuran abinci saboda kwata-kwata ba ta da maganar abbansu ne ya dawo da ita daga tunanin da ta fara. "Maryam, da wuri zan kwanta yau, ki kawo min fruit salad." Ya miƙe. "Alhaji, ai baka ci abincin ba sosai, ko dai ba daɗi ne?" Fatima dai tun da ta fara cin abincin bata ɗago ba, ta ce, "Ai kuwa Umma, abincin nan yayi daɗi, ina gama sai na ƙara." A'a, haba dai, kawai ji na yi a ƙoshe nake, amma ai ban isa ce wannan abincin bai yi daɗi ba. Juyawa ya yi ya kalli Taslim da ta sunkuyar da kai tun ɗazun ba ta ɗaga ba, sai juya cokali take. "Taslim, mai ke damun ki ne yau na jiki so quiet?" Ɗagowa ta yi ta ce, "Ba komai Abba." Fatima ce ta ce, "Abba, kanta ne yake yi mata ciwo." "Eh, kin sha magani kuwa?" Ya ce mata. Umma ta ce, "Alhaji, jika da wani irin magana, sai ka ce yarinya ce ita, ai ta san ciwon kanta, ta sha magani mana." Alhaji ne ya katse ta, "A'a, bari na tambaye ta, kin san dama ba san shan magani take ba. Kin sha magani?" "Eh, na sha Abba." "To Allah ya sauwaƙe, amin," ta ce. Hanyar ɗakin sai yayi. Fatima ta ce, "Abba, na manta ɗazu da nake dawowa daga school, Bilkisu ta ce in faɗa ma, dan Allah in babu damuwa in zo in taya ta kwana, mijinta ya yi tafiya, tana tsoron kwana ita kaɗai." Bilkisu amarya ce da take tare a kusa da gidansu, suke tare a unguwa ɗaya. Gidanta yana kallon nasu gidan. Taslim ba ta da lafiya, kin ga bai kamata ki zanna ki tafi.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.